Insha Allah komai na Kaduna da ni za a yi. A matsayinka na babban amini na, a ce ban je ɗaura aure ba, ban je bikin aurenka ba, ai ba daidai ba ne. Amma roƙon arzikin da nake guda ɗaya, za ku yi gaba, ba za mu haɗa mota ba ne kawai da ku. Idan kuka je ɗan awoka kaɗan za ku bani kafin dan na kammala, ko Allah zai fito min da wannan harkar nima in samu miƙi kawai sai in zo in same ku.
Kana nufin wai ni za mu fara gaba kafin kai ka tafi?
Eh mana, ba damuwa ai, ba za mu haɗa mota ba ne ko saboda in na ɗan kammala abin da nake sai in same ku.
Waye?
Ni ne.
Shigo.
Wai shi ne kawai naki. Na zaci zan zo same kuna ta shirye-shiryen fatin da za mu yi jibi.
Ai ka kaga ka basu da gulmace gulmace a can Kano, suna can suna ta yi suna faɗin wai wannan bikin bid'a ta yi yawa. Tun daga Kano mu taso mu zo Kaduna biki.
To ai ku dama mata ba a rasa ku da ɗan gulmace gulmace.
Me kace ba a rasa mu da ni?
A'a, ina nufin ba a rasa ku da kirki da iya girki.
Kaga ku ashe ka ji tsoro.
Matsoraci in jiwa jarumi kamata?
Kamar aikace take.
Abokina da nake gaya miki. Ai wallahi babu abin da zaka ce mu, sabida kowa da kowa sun zo, waɗanda baka tunani ma duk sun daɗe a masaukinsu. Su Hamisu Tela, su Sani Fresh, da dukkan wanda baka tsammani sun daɗe a mazauninsu, amma kai babu labarin, saboda tsabar muhimmancin ka ɗaki ɗaya na kama mana wanda za mu kwana tare. A hawa, kana waje? To ina zuwa, ka hauro sama. Ta. Abokina ɗin nan ne. Allah dai yayi dama ba a Kano za ku gaisa ba sai kun zo Kaduna.
To kaga ko tashi za ka yi mu je mu gaisa da shi kafin nan ka kai shi masaukin maza. Daga nan idan sajar sun ka abinci sai a kai mai ya ci.
To shi ke nan ba da mu je.
Abokina da matarsa.
Yare? Ka san ta ne?
A babu komai, na ga kamar na ɗan taɓa ganin ta ne.
Ai ba abin mamaki bane in ma ka san ta tunda duk gari ɗaya kuka fito.
Gaskiya ne.
Wannan ita ce Safiya matata.
Yawa sannu mu sai hanya.
Sannu Safiya.
Da aka kika san sunansa?
A ba dole ka san sunana ba, kullum kana zuwa taɗi wajenta kuma kana faɗan sunana, in hadda ne ai ya ci ta haddace.
Kaga kullum kana yawan faɗin sunansa, dole zan san shi.
Yanzu ma duk ba wannan ba. Mu je in kai ka masaukinka, ke kuma ki je ki ci gaba da yin shirye-shiryen ki. Yawwa, ka ga masaukin da aka Kaduna? Yawwa. Abokina sai na ga kaman wani abu na damun gabo.
Me ka gani?
Na san halayyanka, amma ya kamata a ce yau ka sauya.
Haka ne, yau ranar farin cikin ka ne.
Farin ciki na kuma?
Haka ne, yau ranar farin cikin mu ne, ya kamata a ce ina taya ka farin ciki ne.
To yanzu ma duk ba wannan ba. Bari in koma sashin sauran ragowar abokananmu kafin nan kai ka gama shishiryawa. Mu sanya suke nasu shirye-shiryen ko?
To, ba matsala. Ina ne bayan gida sai in samu ɗan watsa.
Ni ma zan nuna ma bayan gida?
Ba za ka nuna min ba, zan nemo da kaina.
To, da dai yafi. Bari in je kaga.
Gaskiya ya kamata in yi bacci da wuri. Na gaji.
Assalamu alaikum.
A'a, da shi abu da na bar ƙofar.
Gashi na rufe ne kai. Kin ga zauna ni magana.
Lafiya?
Me kike gani?
To, zauna ne magana. Ina sauraron ka.
To ai
Amma ban fahimci me kake nufi ba. Kar ka manta akwai alƙawari tsakanina da kai. Yanzu a nan gurin mu ji da mutanen da muka tara ko kuma da ni.
Kin ga dakata, ni duk ba wannan dogon bayanin ba ne ya kawo ni. In za ki tsaya ki saurare ni, ki tsaya ki saurare ni.
To shikenan, ina sauraron ka. A'a, tsaya, tsaya, tsaya. Kaga kai ma ka ce in saurare ka kuma na saurare ka, kai ma ya kamata yanzu ka saurare ni. Tsaya ka ji. Mu je in nuna maka wani abu a ƙofar nan. Dan Allah da Annabi ka yi haƙuri da abin da ya faru. Na yaka ne ba don komai ba, kawai wasa nake maka. Dan Allah ka yi haƙuri. Kaga mutanen da muka tara a nan gurin duk su zo ne domin su taya mu farin ciki. Kuma a ce mun mai da abin ya zama baƙin ciki, kaga bai kamata ba. Shi yasa na zo in baka haƙuri, dan Allah ka yi haƙuri. Ina ta baka haƙuri, amma baka kula ni. Dan Allah ka yi haƙuri.
Ɗauki wannan abin a mazaunin jarabawa daga Ubangiji.
Duk abin da kake tunani ba shi ba ne ba. Duk abin da kake tunani ya riga ya faru. Da haka babu aure yanzu a tsakanina da kai.
Kin san abin da kike faɗa kuwa? Kin san me kike faɗa kuwa, Safiya?
Na sani. Me kake tunani? Dole yanzu iyayenka ba za su bari mu ci gaba da wannan auren ba.
Dakata Safiya, kada ki manta fa, daga ni sai ki kaɗai ne muka san da wannan sirrin. In kuma kai shiru da bakinmu, babu ta yadda za a yi wani ya ji sirrinmu.
Baka tunanin abin da zai je ya dawo? Ko ba jima ko ba daɗe. Duk abin ɗaya ne. Babu abin da zai canza.
In dai kina so na Safiya, ki abin da na ce miki kawai. Yanzu ki tashi, ki koma sashen ki, kada mutane su.
Wallahi gani nake akwai babbar matsala.
Ban san ta yaya zan miki bayani ki fahimta ba. Ban san da wanne irin kalamai zan miki magana ki gane ba. Allah ka sani, na yi iya ƙoƙarina. Tun da haka kika zaɓa, sai da safe. Dan Allah ki yi ki gyara yaran nan kar yayi latti.
Tana gyara min riga ne.
Wo, a maimakon ta yi magana shine kai kake bayan amsa? Wa alaikum salam. Yawwa. Amma fa ni ina ganin yaron nan duk yadda aka yi ke gado wajen surutu.
Kai dai ya biyo ni babu ruwa na, ai ka fi ni surutu.
To rediyo.
Abba, ni ma ɗin yaushe zan dinga tuƙa ka mota ina kai ka makaranta?
To ai shi Sultan ya riga ya gama makarantarsa, sai dai kai, sai dai kuma wani gurin, amma ba dai makaranta ba.
Yaushe zan kai shi wani waje?
Ranar da ka daina cika mu da surutu muka fita.
A'a.
Wa alaikum salam. Ke ce da wuri haka?
To, ya kamata ku fara tafiya.
Eh gaskiya, saboda kada ya mutu ba, saka jakan ki. Yawwa, jira ni ma in samu kuɗi. Yawwa.
To bye bye.
Kan wa maka
Lafiya ƙalau wallahi, ya gida. Ya su Umma? Sai yanzu kika zo.
Me ya kawo ka gidana?
Shin har yanzu kana da bakin da zaka tambaye ni me ya kawo ka gidanka? Ka manta kenan.
Maza ka sanar da ni abin da ya kawo ka gidan nan kuma ka fice ka fita.
Yaya sunansa?
Shi ne kawo ka?
Zai iya yiwuwa shi ma yana daga cikin jadawalin.
To ka yi gaggawan barin gidan nan yanzu yanzun nan.
Ta yaya zan yi bar gidan nan bayan ban tafi da shi ba?
Wa kenan kake nufi?
Ɗana mana, ko ka manta da cewar ɗana ne?
Ta yaya ya zama ɗanka? Ka fita na ce, maci amana kawai.
Idan na ce diya zan nema, to sai an biya ni. Amma ba zan nema ba, sai dai na nemi abin da sanadiyarsa na rasa idona. Babu damuwa idan na rasa idona na samu ɗa. Ko kana tunanin zan tashi a tutar babu ne? Na rasa Safiya, na rasa idona, sa'an nan kuma na rasa ɗana.
Kada ka sake ka jingina ahalinka da nawa, idan ba haka ba kuma wallahi zan ɗaure ka.
To sai ne ka ɗaure ni mana, ko na gaya maka daga inda na fito ne, to daga gidan yari nake, to idan ka mai da ni sai ne.
Ka fita a gidan nan.
Ba zan fita ba ba tare da na samu abu ɗaya daga cikin guda ukun nan ba, ko dai Safiya, ko dai idona, ko kuma ɗana.
Kada ka sake mummunan wannan furucin.
Shin za ka tuna batu a kan tsintuwata? To Safiya ita ce tsintuwata. Ka san yadda zuciyata ta damu da ita kuwa? Ka san yadda nake jin rashinta a cikin rayuwata kuwa? To bari in gaya ma, kai yaro ne kuma baka san komai a cikin ɗacin soyayya ba. Ta sanadiyarka ta ci zarafina, kuma daga wannan rana na ɗauki alwashin sai na rama. Domin kai ma sai dai ka ba wani labari, ni ba na barin sai ta kwana. Saboda haka na baka kwana 3 kacal. A cikin ukun nan kuma ya zama dole a samu abu ɗaya kafin kwana 3, ko Safiya, ko dai idona, ko kuma ɗana. Idan kuma ba haka ba, duniya ce, kuma kai za ka ba wani labari na. Don haka na barka lafiya.
Mai ɗa.
Baba, mama, ya na ga tun da wannan ɗinnan ya zo kuke ta kuka. Ni ma na taya ku kuka.
A'a Sultan, mun yafe ma mamma naka kaji?
Baba, makaranta ba a dukan mu, sai malamin ya dake ka kafin kake kuka.
Sultan kenan. Kuka ai iri-iri ne, kala-kala ne. Akwai na daɗi, akwai na takaici.
Kenan kukan daɗi kake yi a ko?
Eh.
Ni ma ɗin zan taya ku tun da kukan daɗi.
A'a Sultan, kar ka yi kuka kaji? Na rantse ba wanda ya isa ya tarwatsa a halin wannan gidan. Kin tabbata ya yi bacci?
Ai tun yana jikinka ya bacci.
Idan da wanda zai bada labarin halin Yunus ba kamata, saboda tamkar amini nake a wajensa. Na san abin da zai aikata, na san wanda ba zai aikata ba. Kawai dai abin da na sani yana da zafin zuciya.
Amma ya naga ka zauna bayan ka shirya za ka fita.
Rashin ina ma Sultan ne?
Sultan ya tafi makaranta. Da na ga baka tashi ba shine na sa yau mai gadi ya kai shi makaranta saboda bana so ya latti.
Okay. Ba damuwa, hakan na yi. Yawwa, ina so mu yi magana dama da ke. A na yanke wani hukunci da zuciyata, amma ban san ko zai miki daidai ba ko bare miki daidai ba.
Ina jin ka.
Na yanke hukuncin zan da cikin kwanaki biyun nan da ya rage zan dakatar da zuwan Sultan makaranta, sannan kuma zan kulle gidan nan. Ke kuma ina so ki koma gidanku.
Shi kuma Sultan ɗin fa?
Ina tunani a kansa.
To ni yanzu idan na je gida me zan sanar da iyayena?
Ki ce musu mun yi faɗa ne, kuma in kina da wani kalamai da za su ki fahimtar da su su gane, ki yi amfani da su. In ma laifin ne ki ɗora a kaina. Na daɗe ina neman mafita akan wannan Safiya, amma ban samu ba.
A yi mafita ɗaya ce, ka fasa man ɗayan idon, kaga shi kenan na zama makaho, ba zan ƙara addabar rayuwarku ba. Ba zan gani ba, ballanta na hanna ci gaba da bibiyarku.
Ai dama kafin kwana 3 ya kamata ka ɗauki duk hukuncin da ya kamata ka ɗauka.
Ina girmama lokaci, shi yasa na tsaya a gidan maza na tsawon shekaru ban ɗau wani mataki ba. Idan Ya'u ya dawo da Sultan, ka ce masa ina gaishe sa.
Kada ka sake ka ce za ka cutar min da ɗana.
Girmama lokaci ne kaɗai zai hana ni aiwatar da haka. Amma ina so ka sani, Sultan ba wai ɗanka ba ne, ɗana ne. Kana tunanin ni mahaukaci ne da zan cutar da ɗan da na haifa tsatsona? Dakata, dakata. Na san ba zai wuce wani abu ba. Ba zai wuce ka riƙe wuyana ka ce ka fita a cikin ahalina, ka fita, kar ka ƙara kula ni. Kana magana a shashshage ba. Zai wuce wannan? Iyakacin abin da za ka yi kenan. Ko za ka yi wanda ya wuce wannan? Ko in ka shaƙe maƙogwaron za ka fasa shi ne? To abin da nake so ka sani guda ɗaya ne, idan ba ka sani ba kuma bari in tuna maka. Kai juya ne. Na ce kai juya ne, ba ka aihuwa. Bari in saisaita ma ƙwaƙwalwarka in gaya maka abin da baka sani ba. Shekarar ku nawa da Sultan? In kana haihuwa me isa ba kuma yi ƙani ko ƙanwa ba? Don haka abin da nake so ka sani shine duniya ma ya ci a ce ta gane cewa Sultan ba ɗanka ba ne. Saboda haka sauran kwana 2 in ƙarfi ɗana.
To sai me idan ɗanka ne? Kada ka manta ita kotu da shaidu take amfani. Saboda haka ka je ka yi duk abin da za ka yi, saboda a yanzu bana tsoron komai, bana shakka a cikin zuciyata. Ka je ka yi duk abin da za ka yi. Sultan ɗanka ne, amma ba zai taɓa ganin ka a mazaunin uba ba, ni zai kalla a matsayin uba. Duniya ma ba za ta yadda ba. Ɗanka ya zama ɗana. Tafi ka je ka yi duk abin da za ka yi.
Ahali, ahali ko? Zan je. Ahali, ahali, aure, aure.
Ni ba abin da yake raina kenan. Amma na rantse da Allah, in wani abu ya samu Sultan ba zan yadda ba, ko da abin da na mallaka zai ƙare.
Ni fa kaga, damuwa na ba wai ya ɗauki Sultan ɗin ba ne, Allah ya sa kai ya cutar da shi. Amma dan Allah, me yasa Yunus zai mana haka? Ai ba da Sultan ya kamata ya faɗan ba, da mu ya kamata ya faɗan nan.
Amma dai duk akan Sultan ne. Wataƙila saboda na ce mai je duk abin da zai yi, shi ne ya ɓullo da wannan mummunan hukuncin. Sultan, a ina kuka tsaya?
Madarsa mai mashin ne.
Ina yaɗu mai gadi?
Yana waje.
Je ka kira mun shi Sultan.
A'a, bar shi, zan je da kaina. A ina kuka tsaya kuka daɗe haka, Sultan?
Wani uncle ɗin ne da ranar nan ya zo ya siya min alewa. Shi ne ya kawo
Ya faɗa maka sunansa? Me ya ce maka?
Uncle Yunus.
Kaga, je ka cire uniform ɗinka. Ina zuwa. Wannan kuma ka bari zan siya maka wani, kaka ci.
Ka canza kaya. To sai me idan ɗanka ne? Kada ka manta ita kotu da shaidu take amfani. Saboda haka ka je ka yi duk abin da za ka yi.
Wannan kaɗai ya isa ya tabbatar ma da kotu cewa Sultan ɗana ne. Kuma bayan wannan ina da wasu 'yan dabaru domin ƙarawa al'amarin armashi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yunus, kada ka yi haka don girman Allah. Kada ka raba ni da Sultan.
Allah ko? Kai ne fa ka ce na je duk wani abin da zan iya yi na yi. Shi ne na ɗan yi wannan, to me aibin yin hakan? Wannan fa kawai nuni ne, abokina.
Dakata, Yunus.
Ha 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 ha, to shikenan abokina, na fahimci damuwarka, sabida haka me zai hana mu yi kasuwanci?
Na yarda ni, ya kake so a yi?
Shikenan, ina son ka bani naira miliyan 5 kacal.
Kada ka damu. Zan baka matuƙar za ka rabu da ni da iyalina.
Ka haɗa kuɗaɗen, gobe zan zo na karɓa.
Kawai sai ka sanar da ɗan sanda. Idan ya zo goben kawai sai su kama shi.
A'a, za mu bashi miliyan 5 kawai? Mun fi ƙarfinta ai. Za mu bashi.
Amma ka san abin da kake faɗa kuwa? Miliyan 5 fa ba ƙaramin kuɗi ba ne ba.
Zan bashi saboda kun fi ƙarfin haka da ke da Sultan a wajena.
Kawai dabara ya kamata ka mai.
Dakata. Kada ki ce komai, saboda yadda nake jinki da ke da Sultan kun wuce komai a rayuwata. Ga makullin nan. Zo ki karɓa mana. To gashi nan. Idan kika fita, ki kulle ƙofar, ki wurgo min makullin ta windo.
Komai ya gama haɗuwa. A'a, dakata.
Yau ma kana son in siya ma biskit ne? Bari in ba ka biskit ɗin. Ka kiyaye. Wanda ya motsa sai na harbe shi.
Yunus, yaushe ka zama haka ne?
Ni a yanzu fiye da haka ne ma.
Amma Yunus, me yasa zaka ci amana ta? Bacin ni ban taɓa cutar da kai ba, ban taɓa yaudarar ka ba, tsakanina da Allah nake zama da kai.
Kwanaki na taɓa gaya maka cewa na je gidan yari. Ka san abin da ya kai ni gidan yari kuwa? Bayan ka fasa min ido, na tafi na yi fashi. Bayan na yi fashi, 'yan sanda suka kama ni. A hanya na kashe ɗan sanda, na gudu. Ina cikin gudu aka ƙara kama ni. Cikin prison ɗin kuma na ƙara gudowa na fito. To ka san da me na gudu? Da bindigar mai gadin prison ɗin. Wannan shi ne ƙayataccen labari na bayan mun rabu da kai.
Abokin baba, za ka dinga bani bindiga ina wasa da shi?
Zan dinga baka sosai ma kuwa. In dai bai kasance cin amana ba, to tabbas kai ka kasance maci amana.
Yaushe ni kuma na ci amanar taka?
Ka manta ranar da ka sa Safiya ta mare ni?
Yaushe ni kuma na sa Safiya ta mare ka?
Tun ranar da na fara ganin Safiya, na ga ta kwanta min, na dinga zariyar ya zan yi in same ta. Lokaci guda kawai sai na ji ka sanar da ita abin da ke zuciyarka, amma ranar kawai sai na tafi da abokina wajenta domin kawai a yi ta ta ƙare, kawai sai ta wanka min mari. Kin manta ranar?
Amma me yasa zaka ɗauki wannan mummunan hukunci akan abin da bai taka kara ya karya ba? Shin ka taɓa sanar da ni?
Wani sanar da kai zan yi bayan lokaci guda ka faɗo ka tarwatsa min jin daɗin rayuwata? Amma na san ka sani cewa ba ni da haƙuri kuma ba na yafa duk wani abu da za a min a rayuwa. Yanzu lokaci ya yi da zan tafi da ɗana da kuma gadonsa a hannuna.
Ka harbe ni mana, ka harbe ni mana, ka kashe mu dukkanmu. Tunda kai san zuciyarka kake biye ma, ka je ka ci gaba da biye ma san zuciyarka. Amma ina so ka sani, kafin ka san Safiya, na san Safiya. Kafin na haɗu da kai da shekara 2, na haɗu da Safiya a wajen wani bikin ƙawarta Aliya a garin Katsina, wanda ni kuma bikin abokina na je Mansur. Ta hakan na bibiyi rayuwarta, na yi bincike mai tsanani a kanta, kuma na shirya diramomi ta yadda za ta fahimci ina santa ba tare da ta sani ba. Duk wani batu a kan ƙanina ƙarya ne. Duk wani batu a kan lalacewar mota na da motarki ƙarya ce. Da a ce kai namiji ne Yunus, da ba bindiga za ka nuna min ba, damtse da damtse za ka yi amfani da shi. Amma daga ƙarshe ina so ka gane abin da kake aikatawa ba daidai ba ne. Ina shawartar ka da ka sautata zuciyarka.
Ko ba daɗe ko ba jima sai na tabbatar da mafarkina. Yau zan kawo ƙarshen tunaninka, kuma abin da nake so ka sani shine wancan ranar da na ɗauko su daga makaranta an tabbatar min da cewa ba ɗana ba ne, don sai da na kai shi asibiti. Wannan dalilin ya sa na nemi kuɗaɗe masu yawa a hannunka. Saboda haka da kai da shi zan hallaka ku, sa'annan in je in auri matarka in tafi da ita.
Duk abin da ka rasa Yunus a rayuwa, ka kaddara muƙaddari ne daga Ubangiji. Allah ne ya zaɓa maka haka. Kuskure ne ka ce za ka mallaki abin da Allah bai baka ba. Da a ce ka yi haƙuri, da Allah zai musanya ma da mafi alkhairi. Ka sani duk wani mutum mai aikata son zuciyarsa, ƙarshen shi nadama ne. Yadda ka so hallaka ni, ni ba zan iya hallaka ka ba. Aba Yunus, kai ba abokina ne, kuma ba zan taɓa daina gaya maka gaskiya ba.
Ka sake mun babana, ka sake mun babana.
Don ubanka, kai ma ka zama su kenan, ka zama su, to zan kashe ka, shi ma in kashe shi.
Nama shi ya so domin kowane hanyar yin sa bayyane yake.
Ofisa, ofisa, yanzu kuna nufin abokina Yunus ya mutu kenan?
Mu kanmu ba mu da tabbas, domin likitoci ne za su tabbatar da hakan. Kuma muna zarginsa da kisan mai gadin gidan yari, kuma ya gudu da bindigarsa. Saboda haka mu ma neman sa muke ruwa a jallo, a raye ko a mace. Saboda haka.
Kawaici hayya.
Ayya,
Kawaici daga ke ɗaya na gama zaɓe.
ni ma daga kai ɗaya na gama zaɓe.
Zan yi kawaicin so harshe ya gaza ganewa. In magana zarar bunu ce tsara harshen ka.
Yan tafiya waige ƙyala waɗansu a layin can. In magana zarar bunu ce tsara harshen ka.
Zo ki saurare kwanɗe da fari kama ke yi.
Ayya,
Don mu haɗa tare zan firici da abin yayi.
ayya,
So aka ce jure wanda ya bani da shi zan yi.
ayya,
Zuciya to ɗauke shaka. Kenan nufo ke san barka. Ko da ruwan marka in na kira kiki yo tsinka.
ayya.
Amsa kalamina wanda ya farmini shi ma zai juya.
He ƙauna dan baki zuci mu ba ta sake mu. Ko a cikin baki in aka gan mu a gane mu. So ya kasa ɗauki shi ya taɓa mana ruhinmu. Na saki kaina na baka. Zuci da raina sun ɗauka. So sanadin hauka in ka shige shi ka san doka. Kai na ga zan ɗauka wanda ya so ya raba mu ya sha kunya. Ayya, ayya, ayya. Yan tafiya waige ƙyala waɗansu a layin can. In magana zarar bunu ce tsara harshen ka.
He ko firici zanyo naki yake fiye burge ni.
Ayya,
Kunna da sauraron inji da me kika nuna ni.
ayya,
Zuciya na horon kar na guje ki tayo rauni. Da sanki nake kwana tashi.
ayya,
Bugun shi kamar na ɗau bashi. Waɗanda suke hange mu suka so su yi wa kushe. Mu kyautata harsashe kar mu fusata a zo a gamin juya.
ayya. He ka zama kullum kwal ke gudu zaɗa Sa shayi zuciya kayi wuri zauna, zana hana ka zaman shago. Kai na riƙe matsayin jigo. Na yi kira waigo, kai na sanar a gurin goggo. So matsayin bauta, zanar riƙe shi na bi ka da tarbiya.
Bar huɗu yoyoyo in ɗaya ta ci gwana bita, in magana zarar bunu ce tsara harshen ka.
Yanta